Gudun Gara, babi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. Tun da na hangi motar Baba sai da na ji kamar na yi fitsari don tsoro. Faɗan Baba kawai zai iya sawa ka firgita, balle kuma a kai ga ya saka maka hannu. Don ba na manta wani laifi da na yi masa. Wani gigitaccen duka da na sha shi ya sa har yau ba na ƙaunar abin da zai haɗa mu. Kullum cikin taka tsantsan. Amma ga shi yanzu na je na ɗauko maganar da ta fi ƙarfin duka. Yanzu kam sai dai a yi gunduwa-gunduwa da ni. Sakko mana, ina magana kin yi shiru. Muryar Anty da ke mun magana ya dawo da ni daga duniyar tunanin da na wulla, har ban san mun ƙaraso ba. Fitowa ne ta kulle motar muka shiga cikin gidan. Sosai jikina ya ɗauki rawa. Ganin Baba da na yi yana zaune a farar kujerar roba da jarida a hannunsa. A sukwane na ƙarasa har inda yake na fara gaisar da shi. Ko arzikin amsawa ban samu ba, sai ma wani banzan kallo da ya wurge ni da shi. Na gane me hakan yake nufi, don haka sumsum na miƙe na shige. Dama Anty Halima tuni ta yi shigewarta, don ba yabo ba fallasa suka gaisa. Ina shiga falo ɗaki na wuce don wani irin fitsari ne ya matso ni, don a tsorace nake sosai. Na ɗauka ina shigowa Baba zai rufe ni da duka ne, amma sai na ga ba haka ba. Ina gamawa na fito na shiga ɗakin Umma, inda na same su tare da Anty Halima suna taɓa hira. Ko da na shigo sai da na gaida Umma kafin na samu wuri na rakuɓe na zauna. Anty Halima ne ta ce, "Ke lafiyar ki kuwa, meye haka kuma?" Da Allah Anty Balki, ji wani sabon sanabe a wajen Hafsa. Dama haka kika saba, kin wani shigo kin zauna sai ka ce wanda aka yi miki iyaka da ɗakin. Ni wallahi munafurcin halinki ke damuna. Kina da ƙifici. Ta faɗa da alamar wasa kamar dai babu wani abu tare da mu. Sai a sannan na ɗan ji zuciyata ta yi sanyi. Don ko sadda na shigo na ga wani kallo da Umma ta bi ni da shi, sai dai bata ce komai ba. Amma na razana sosai, don na gama ɗauka Anty ta faɗa mata. Amma jin maganar da Anty ta yi ya sa na gane ba su yi magana ta ba. Waskewa ne kawai. Ita ma Antin ta fahimta, don haka ta ci gaba da maganar da suke yi. Tana yi kuma tana tsomo ni a ciki. Sai dai kwatsam cikin hirar muka ji Umma ta ce, "Ni kam Halima ko dai idona ne, baki lura Hafsa ta ɗan canza ba kwana biyu? Ko dai ni ce nake ganin haka?" Canzawa kamar ya fa yaya? Na kamar ta ƙara haske kuma fuskarta ta ɗanyance sai ka ce mai sabon shigar ciki. Dim dim na ji ƙirjina ya doka, ina jiran jin abin da Anty za ta ce. Sai na ji ta ce, "I da yake kin san tana period ai, in ba haka ba meye haɗin ta da ciki? Kuma banda abinki yaya, haka ne da ke ban sani ba, shi ya sa na ga canjin ai, kamar ba zata. Yaushe za ki koma? Na ji kin ce ba za ki daɗe ba." Eh yaya, wallahi ba zan daɗe ba kam. Ai na rako ta ne na ga kalar haukan da wannan mutumin zai yi, sai kuma na ga akasin hakan. Wai a ce mutum shi kullum cikin zafi ba haƙuri. To yana nufin zai raba ta da dangin uwarta ne ko kuwa? Kuma wallahi yaya, duk na gane manufarsa. Wato shi a ra'ayinsa yana ganin za mu aurar masa da yarinya, shi kuma karatu yake so ta yi. To in Allah ya kawo mata aure zai hana ne? Ai komai lokaci ne. Sannan ni a ganina ai ba laifi ba ne don ta samu mijinta ta yi aure. Ta je can ta ƙarasa makarantar a ɗakinta. Menene aibu? To shi allazi boko, ke kuma yaya kin zuba masa ido. Yanzu tarbiyyar yara ya wuce duk inda kake tunani. Sannan kana da yaro ai ya kamata ka kula ka san wane iri ne Allah ya baka. Da ka lura musamman 'ya mace, in dai akwai alamar son aure a tare da ita, mafi sauƙi a yi mata aure shi ne mafita. Kar a tsaya duba shekarunta ko kuma zancen karatu. No, karatu baya hana aure, sannan aure baya hana karatu. Har in dai kana da niyya za ka yi. Ni yanzu yaya ba a gidana na yi makarantar ba, kuma ga shi na yi ya wuce kamar ma ba a yi ba. To in ka ce ba za a yi aure ba saboda wani dalili, to tamkar ka kashe maciji ne ba ka sare masa kai ba. Domin akwai ƙalubale sosai a gare mu iyaye a to. Ni dai anty ki zaunar da mijinki ku ƙara fahimtar juna. Wannan ra'ayin nasa inda hali ya yi haƙuri da shi. Har in Allah ya ba wa yarinyar nan miji, to ina ganin ba laifi ba ne a yi mata auren nan, ko da ba ta ƙarasa makarantar ba. Tunda ai ta kusa. In kuma Allah bai kawo ba ne to shi ne. Amma don Allah kar a jingina ta da zancen makaranta, domin ba hujja ba ce. Yaran yanzu abin da ba ka tunani ma sai ka ga su hankalinsu ya je wajen. Sai ki ji ana cewa she is too young for marriage. Amma abin da muka kasa ganewa shi ne ba ta yi ƙanƙanta da sex ba. Shin muna zama mu yi wannan tunanin matsayinmu na iyaye? A'a, kawai abin da muka saka a gaba shi muke dubawa. To gaskiya ya kamata a ce mun gyara mun kuma duba abin da ya dace da 'ya'yanmu. Kar mu rinƙa yanke hukunci kan son zuciyarmu. Allah ya sa mu dace. Hmm.
To wai Halima, duk wannan jawabi da kika jero na mene ne? Kin ji maganganun da kika yi kuwa? Ni fa kaina ya ɗaure, sai nake ganin ma tamkar maganarki akwai abin da yake nufi, wanda sam ban gane inda kika dosa ba. Ko dai abin da kike rufe min ne Halima?
A'a Yaya, haba dai, wallahi ba komai, kawai dai tunatarwa ce, hira ce ta tado maganar, banda haka babu komai. Kawai ma ni dai abin da nake faɗa shi ne zancen injiniya, yawan tsaurarawansa shi ne kawai. Yaya, na yi magana da yawa, bari ki ga na tashi na yi shirin tafiya, kar yara su dawo su taras ban dawo ba.
Duk maganar nan da suke ina laɓe jikin labule ina sauraron su, don na ɗan fita wani uzuri ne, sai gashi ina dawowa na ji kalaman Anty, sosai na ji mugun faɗuwar gaba, domin tamkar da ni take maganar. Amma ganin Umma bata ɗago komai ba kuma Antin bata buɗa mata zancen ba, ya sa na ƙara jin dama-dama. Amma duk da haka ina cikin fargaba, don har in dai ina tare da wannan cikin wata rana dole asirina ya tonu. Ina shiga ɗakin na zauna a sanyaye, Umma dai sai bi na da ido take, ganin yadda duk na canza kamar ba ni ba, yadda na kasance mai rawar kai da surutu, amma sai ta ga ina wani sanyi-sanyi. Ido kawai take bi na da shi, ni kuwa abin duniya ya ishe ni, ji na nake kamar a cikin wata azaba nake, ga cikina da yake yawan yi min ciwo, ni kaɗai na san abin da nake ji. Muna nan zaune shiru kamar mutuwa ta zo ta wuce, haka wajen ya yi tsit, tamkar an tsaida maganar mu. Kowa da abin da yake tunani cikin zuciyarsa. Muna a haka kiran Baba ya shigo wayar Umma, inda ya umarce ta da ta same shi a falon shi. Tashi ta yi ta fita ta bar mu da Anty Halima da ke kiciniyar shirin komawa gida, sai da ta dube ni ta ce,
To Hafsa, ni dai zan koma gida yanzu, ban ma san ta inda zan fara yi wa Yaya wannan bayanin ba. Na yi iya ƙoƙarina na ga na sanar mata wallahi na kasa, kuma ba don komai ba saboda babanki, don ban san yadda zai ɗauki lamarin ba. Daɗin daɗawa kar na tada mata hankali shi ya sa ma na ce ki zo gidana ki kwana biyu, har mu ga abin da hali zai yi. To kwatsam ga shi nan injiniya ya sa kin dawo. To wallahi Allah ni yanzu na rasa ma ta inda zan ɓullo wa lamarin. Ina tsoron abin da zai je ya dawo. Kuma ina kallon rayuwarki Hafsa, gaskiya ba ki kyauta wa kanki ba sam. Ta ƙarasa cikin wani yanayi mai bayyanar da takaici haɗi da ina mafita. Jikina ya yi laƙwas, zuciyata duk a ƙuntace, ga ulcer ta da ke yunƙurin kwantar da ni saboda damuwa. Sai da ta ƙara duba na cikin tausayawa ta ce, "Kin yi shiru Hafsa, yanzu ya za mu yi? Kuma shi Faruk ɗin kin sanar masa ne?" Ban kai ga ba da amsa ba muryar Umma ta katse mu da, "Ta sanar masa me fa, waye shi?" Saurayinta Faruk mana da take ji kamar ya fi kowa, kamar za ta lashe shi. To wai cewa yana son ya zo gida a san da shi, to ni dai na ba ta shawara na ce ta dakatar da shi tukunna. Zan zo na same ki mu yi magana sai ki san me za ki faɗa wa boss ɗinki. Shi ne tambayar da nake mata. Anty ta yi saurin ba wa Umma wannan amsar. Ni kam ma tuni na fara tunanin abin da zan ce. Sai da Umma ta samu waje ta zauna kafin ta fara magana ta cewa, "Ni fa Halima ba zan ɓoye miki ba. Ko ga dai ta nan a gabanki ita ma tana ji na. Wallahi ban taɓa ganin yaron nan ba sai dai hoto. Hana rantsuwa ta nuna min a wayarta. Sannan mun gaisa sau ɗaya. Ni wallahi bai min ba sam, kawai zuciyata bata gamsu da shi ba. Ba kuma don ya min komai ba fa, wallahi haka kawai kin ji na rantse. Amma saboda halin 'ya'yan yau da na so gwada mata, amma sanin haushi na za ta ji a banza, ƙila ma ta kwashe ta faɗa masa. Don yadda take yi ɗin nan tas za ta faɗa mashi. Shi ya sa na kawo ido na zuba mata." Ajiyar zuciya Anty Halima ta sauke tana kallo na ta ce, "To Yaya albishirinki, ni ma wallahi haka na faɗa mata sam yaron bai yi min ba, a raina bai kwanta min ba. Ga ta nan ai da ranta a gabanta na faɗa ai. Ban ɓoye mata ba na ce mata ni sam bai yi min ba ne ba. Allah ya san dalilin da ya sa gaba ɗayanmu muka ji irin haka a kansa. To dama ai abin da babba ya hango ai yaro ko ya hau rimi ba zai gani ba. To dalilin ma da na ce mata kar ta bar shi ya zo kenan. Kin ji babban dalilina." Anty ta faɗa tana sako min harara ƙasa-ƙasa. Sannan Umma ta ce, "Allah ya zaɓar da abin da ya fi alkhairi." Anty ta amsa da amin. Sannan ta ce mata ita wucewa za ta yi. Don Umma ke sanar mata ai kiran da Baba ya mata ma yanzu haka shiri yake, kiran gaggawa ya same shi. Don tana ganin ma tafiya zai yi kan wani contract ɗinsu ne ya fito da suka daɗe suna jira. Shi ne yake sanar mata. Hamdala Anty ta yi sannan ta yi fatan alkhairi. Ni dai ina zaune kamar ruwa ya cinye ni sai kai komo da idanuwana.
Kana Anty ta ce wa Umma, ai kuwa Anty Bilki wallahi in dai Injiniya tafiya zai yi to haƙuri za ki yi mu koma da Hafsa, don dama ba wai ta gama yi min abin da take yi ba ne. Ga Auta ma sai fitina na take yi, Injiniya ne ya tattako mu ba shiri, ni wallahi na ɗauka ma in ta dawo yanka ta zai yi, sai ga shi ban ga ya ce komai ba, dama kawai fitina ce kalar tasa. Ni ko ba mu tafi tare ba ma gobe ta shirya ta zo. Da wani gudu har bakina yana rawa na ce, a'a ba ma sai goben ba Anty, bari na shirya kawai mu koma. Baki sake Umma take kallo na jin yadda na yi maganar kamar mai jiran ƙiris. Wuf na tashi na fice na yi ɗaki na bar su suna dariyar abin da na yi. Ai kuwa wasu kayan na ƙara shiryowa a ƙaramar tiroli na, don abubuwa da yawa nake kitsawa a zuciyata. Allah-Allah kawai nake yi. Ba ƙaramin farin ciki ne ba da wannan tafiyar da Baba zai yi, don na san zai ɗan kwana biyu saboda kwangila ce da suka jima ana jiranta. Ko da na fito falo na tadda su Anty suna ganina na fito ta miƙe tana, to yaya bari mu wuce muna ƙarasawa abin da na faɗa miki za ta dawo insha Allahu. Ko da muka kama hanya fuska tamke Anty ta dube ni ta ce, ai dama ba ki faɗa ma wannan shegen ba ko? Gyaɗa kai na yi. To maza kira shi ki sa hands-free mu ji ta bakinsa. Ko da yake bar shi bari mu ƙarasa gida. Ta ci gaba da driving. Tafiyar ta koma shiru. Tunanin yacce zan fara faɗa wa Faruk ina da ciki ma kawai ya ishe ni. To in ce masa wa ya yi min? Tunda da hankalina dai na san ba abin da ya haɗa mu. Ko ya zai ɗauki lamarin sai Allah. Sai da Anty ta kalle ni kawai sai na sunkuyar da kai. Mun dawo mun huta har na ɗauka ma ta manta zancen kiran ne na ɗan saki raina duk da na san ba abin mantawa ba ne, amma kiran da ta min ya sa min sabon fargaba. Yauwa to. Maza ɗauki waya ki kira shi. Ina kira ringing biyu ya kashe ya kira. Ɗaukawa a sanyaye na fara magana. Sai da muka gaisa sai kuma na yi shiru. Anty kuwa ta zuba min na mujiya ta ji me zan ce. Faruk ne ya katse shirun da, babe ya dai na ji ki haka kamar ba kya cikin yanayi, me ke damun ki? Numfashi na ja kana na ce, Faruk, ban san yadda za ka ɗauki lamarin nan ba amma wallahi akwai matsala, ina cikin bala'i. Ban gane ba, damuwar me, me ya faru? Faruk ciki ne da ni, ciki nake da shi. Tuni na fara kuka, amma sai dai ma dariya na ji ya sa yana. Ciki kuma Hafsa, na abinci ko kuma cikin haihuwa? Ya ƙara kwashewa da dariya. Anty kuwa sai gyaɗa kai take tana min alama da hannu. Ina kuka ina jan hanci na ƙara ce masa, wallahi Faruk I'm serious, ciki nake da shi na wata 3. Na faɗa ina shashsheƙa. To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.